Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, ‘yan uwa da abokan arziki masu kallo na yanzu a fagen sada zumunta. Za a yi mamaki, kamar yadda aka sani sunana Mato na Mato, mutane sun fi sani na da Malam na Ta'ala. Zan yi amfani da wannan dama yau 17 ga watan Agus shekara ta 2025. To yanzu dai ina ɗauke da larura ta ciwon kansa wanda nake fama, Allah Ubangiji Subhanahu wata'ala shi ya ɗora mun shekara 1 da wata 8, kuma shi nake addu'a ya yaye mun, ba abin da ya gagari Allah. Allah shi yake da dole, ba a masa dole. Saboda haka abin da yasa nake bayani na wannan bidiyo ya kama ne lokacin da aka kai ni asibitin Damaturu, aka kai ni asibitin Aminu Kano, aka dada ni Maiduguri, jigila dai iri-iri, to amma duk Allah ne mai yi. To saboda haka akwai malamai na addini wanda ni lokacin ina kwance a gadon asibiti nake ganin abubuwan da suke mun na addu'o'i, wanda wallahi wallahi akwai waɗanda ban san su ba. Akwai malamai na Tijjaniya da ɗalibansu, akwai malamai na ɗariƙar Ƙadiriya da ɗalibansu, akwai malaman Izala da ɗalibansu, akwai Salaf da ɗalibansu, akwai Shi'a, akwai ƙungiyoyin 'yan kasuwa, akwai 'yan siyasa, akwai jami'an tsaro, akwai masu sarautun gargajiya. To wannan abu ya yi min daɗi ganin mu'amala da kowa, duk waɗannan mutane ba wanda ba su aika addu'a ba. Sannan mai girma gwamnan jihar Yobe shi ma yana son ya amfani da wannan dama da wasu muƙarrabansa da wasu shugabannin ƙananan hukumi wanda an san jinya ne ta kuɗi wanda suka babbani gudunmawa. To ya Ubangiji Allah, ina roƙonka, Allah ina roƙonka, Allah ina roƙonka. Malaman nan na addini, Allah, darajar fiyayyen halitta Annabi Muhammadu. Allah, su suke da buƙata akan harkar da suke mana ta addini. Allah ka tsare mutuncin iliminsu, Allah ka tsare iyalansu, Allah ka tsare zuriyarsu. Ya Ubangijin Allah, sharri na zamani da zai taɓa malamanmu na addini, Allah kar ka haɗa su da shi. Makiya na fili da na ɓoye, Allah ina roƙonka. Malaman nan yanda suka taimake da addu'a, Allah ka kare musu iliminsu, Allah ka tsare su. Jami'an gwamnati da suka aika min da dukiya nake amfani da ita, Allah ka tsare su. Wasu 'yan kasuwa da suka taimake, Allah ka tsare su. Bugu da ƙari, zan yi amfani da wannan dama. Akwai ƙungiyar mu ta Kannywood, wallahi wanda ban sani ba kuma ban aika mata ba, da Kannywood Bangal wanda suka kira mitin na gaggawa, su ma suka haɗa min kuɗi domin yin jinya. Akwai tashar mu ta Arewa 24 wanda nake amfani nake aiki da ita, su ma ba abin da zan ce musu, Allah ya saka musu da alheri. Jama'a, duk wanda na yi wa laifi, dan Allah dan Annabi ya yafe ni. Duk wanda na masa, na yafe shi. Jinya ko na tashi ko ba na tashi ba, Allah ka yafe mana. Ni na san abin da nake ji, kuma har yanzu jama'a ina gaya muku, wallahi wallahi har yanzu ƙarfina ya gaza. Duk sati 3 sai an mun allurar 250,000, wanda magani wata 6 zan yi ina zuwa ana mun. Allah ina roƙonka, mutane kar ku gaji da taimako na da addu'a, kar ku gaji da taimako na da abin da Allah ya hore muku. Ina da yaya, ina da abubuwa da dama, jinya tana cin kuɗi. In Allah Ubangiji ya kame ɗaukar nauyi na ma ko ina zai kai, ina buƙata. Lambar wayata ita ce 070 34 94 31 10. Wannan malamai da kuka gani, jama'ar musulmai duk inda aka yi sallah a sa su a cikin addu'a. Sun taimake ni ba dare ba rana, ba da abin da ban ba su ba, saboda tausayin halin da na shiga. Ba wanda ba zai iya tsintar kansa ba. Allah Ubangiji ka bani lafiya. Mutanen da na baro waɗanda su ma ba su da lafiya a asibiti, Allah ka tashi kafaɗarsu su dawo cikin iyalansu. Da ma har yanzu nan ba abin da nake ci in ji daɗinsa, ba abin da nake ci. Ga maganin tsada, gado ma kadai idan na je 51,000 abin da nake biyan kuɗin gado, wanda abubuwa. To ina roƙon Allah Subhanahu wata'ala, Allah mun roƙe ka, Allah ka yaye mun. Allah mun roƙe ka, Allah ka yaye mun. Darajar fiyayyen halitta Annabi Muhammad, darajar Alƙur'ani, Allah ka yafe mun, Allah ka yafe mun. Ga jama'a suna karanta Qur'ani ana mun takara. Allah ka amsa mana, Allah ka amsa mana, Allah ka amsa mana. Nagode al'umma, nagode, nagode, nagode. Allah ya saka da alheri. Malam, amma addu'a zan koma in zauna. Amin. Malam Abba, na gode. Wannan karatu da kuma na Alƙur'ani, Allah ya saka. Allah ya haɗa mu a gidan aljanna a gaba na Muhammadu. Gwani, na gode gwani, Allah ya saka. Allah ya saka. Allah ya saka. Malam, Na gode, na gode malam, na gode malam, na gode, na gode malam. Allah ya saka. Aran mana, yaushe ka shigo? Ban ga shigowar ka ba.
Wallahi, wallahi ba ga.
Yaushe ka shigo?
Tun da ni aka buɗe.
Inna lillahi, wallahi ban ga ka. Allah ya saka. Jiki da sauƙi. Na gode Malam Hassan. Na gode. Gwani nawa, gwani nawa. Allah amin. Na gode. Allah ba zumunci. Gwani, na gode, na gode, na gode. Abin da kuka mun Allah ya muku na alheri. Malam Hafizu, Allah ya biya buƙata, na gode. Allah ya haɗa mu a gaban Annabi Muhammadu. Malam, na gode gwani, gwani nawa, na gode, amin, amin, na gode. Malam, Malam Gambo, to na gode, na gode. Almajiran tsangaya ana kiran wasu, wani malam babban su zo mu gaisa. Kai, sannu da ƙoƙari, kuma Allah ya biya ku, Allah ya biya muku, Allah ya ba ku wannan lada, Allah ya fasa, kada fa. Magaka, malam, na gode malam, na gode malam, na gode malam, na gode da soya. Gwani, gwani, Allah ya biya buƙata. Na gode. Magajin Allah ne. Na gode malam, na gode malam, na gode, na gode, na gode malam, na gode. Gwani, Allah saka, Allah saka. Na gode, na gode, na gode, na gode. Jama'a, salamu alaikum. Salamu alaikum. Malam. Ya shi. Salamu alaikum. Ya Ibrahim. Sasa. Na gode, na gode, na gode.
To jama'a, kamar dai da ku saurara daga bakin shi Malam Mato na Mato, ko mu ce Mahaluki, ko kuma Malam na Ta'ala na shirin Daɗin Kowa na tashar Arewa 24, yana neman ɗauki da kuma gudunmawar al'ummar musulmai kamar yadda ya yi bayani. Gashi nan ya tara mutane a gidansa da ke Potiskum ta jihar Yobe, kasancewarsa dama ɗan jihar Yobe ne. An yi taron saukar Alkur'ani, an yi masa addu'o'i bisa ga larurar da yake ciki na ciwon kansa. Idan ba ku manta ba, shekara ɗaya kenan da ya gabata da aka yi wa Malam na Ta'ala, ko shekara 2, aiki na tiyata a babban asibiti da ke garin Damaturu ta jihar Yobe game da larura nan ma da ta sako shi gaba, duk da akwai hali na shekaru da girma, ga kuma dai har yanzu a larurori da suka taso nan da can. So gashi nan dai ya miƙa ƙoƙon bararsa ga al'ummar musulmai bisa ga halin da yake ciki, yana neman ɗauki ga dukkanin wanda zai iya bashi gudunmawa dangane da halin da yake ciki. Ya yi bayani akan allurar da ake masa da kuma magungunan da yake sha, hatta kuɗin gado naira 50,000 ne kowane kwana ɗaya a asibiti bisa ga shi larurar da take damunsa na ciwon kansa kenan. Da fata al'ummar musulmai za ku taimaka masa kamar yadda ya faɗi namban wayansa, a tuntuɓe shi domin dukkanin wanda yake da niyyar bashi gudunmawa akan halin da yake ciki. Allah ya bashi lafiya, ya kuma tashi kafaɗa, ya kuma sa kafara ne, ya kuma kiyaye.